Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke gani a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu muna tare da Umar El Faruk Ahmad na gidan rediyon Vision FM, sai kuma Ben Shaman, darakta a sashen horaswa na gidan rediyon Najeriya to Voice of Nigeria, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar. A jerin abin da za mu duba a taskata Idon Miki a yau, hada rangadi na farko da sababbin hafsoshin tsaro da shugaba Muhammadu Buhari ya rantsar kwanan nan suka kai a jihar Borno, hedikwatar da ke fama da yaƙi da ta'addanci na 'yan ƙungiyar Boko Haram, inda suka yi jawabai da kuma alkawuran samar da zaman lafiya a cikin ɗan ƙaramin lokaci, musamman bisa ga bin ƙa'idodi da sharuɗa na gudanar da aiki kamar da ƙasa da ƙasa ta tsara a yi. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya aike da wani saƙo ga shugaba Muhammadu Buhari cewa ya gyara matsalolin tsaro da ke bayan gidansa, a daidai lokacin da ƙasar baki ɗaya take kuka cewa matsalar tsaro suna ci gaba da taɓarɓarewa a sassa daban-daban na ƙasar. Ƙasar Najeriya tana ci gaba da tsumbula cikin rukunin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa matsalar cin hanci da rashawa a duniya, bayan da rahoton da Transparency International ta fitar na cewa Najeriya ita ce ƙasa ta biyu da ta fi kowace ƙasa cin hancin rashawa. Wata kuma ƙungiyar FCDO, wadda ke fafutukar tabbatar da adalci a ƙasashen Commonwealth, wato ƙasashe renon ƙasar Ingila, sun fito da nasu kiyasin cewar 'yan siyasar Najeriya suna halatta kuɗaɗen haram ta hanyar tura 'ya'yansu ƙasashen waje domin karatu, musamman ƙasar Ingila, inda fan miliyan 30 ne na ƙasar Ingilan ake kashewa kowace shekara wurin kai 'ya'yan manya karatu a jami'o'i daban-daban a ƙasar. 'Yan Najeriya kuma suna nan suna jira su ga yadda shugaba Muhammadu Buhari ko wanda shugaba Muhammadu Buhari zai nada a sabon safeto janar na 'yan sandan Najeriya, idan Adamu Muhammad, wanda yake aji ko yake cika shekarun yin ritaya na haihuwa yau ranar Litinin, daga mukamin nasa. Waɗannan su ne jerin abin da za mu tattauna a taskar ta Idon Mikiya. To Umar El Faruk, ka karanta bayanin da ya fito daga jihar Borno, inda Lucky Irabor, wanda janar ne na soji kuma shine hafsan hafsoshi sabo da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa tare da wasu irinsa guda uku, ya ziyarci Borno inda suka yi jawabai kuma suka gana da sojoji, suka yi alkawura da suka kawo sharuɗa ko ƙa'idoji ko matakan da za su bi ko irin wato hikimomin da za a bi wurin yaƙi da ta'addanci. Amma kafin ma mu nisa a ciki, wani jawabi da shi Ibrahim Attahiru, wanda shine shugaban sojoji na ƙasa, wato Janar Ibrahim Attahiru, ya yi na cewar ba gaskiya ba ne cewa an sako wasu 'yan matan na Chibok jim kaɗan bayan an rantsar da su, ya nuna kamar akalla 'yan ƙasa za su sa ran a ba su labarun gaskiya, ba na ƙanzon kurege da ake zargin yana faruwa a lokutan baya ba, a daidai lokacin da ake fitar da labarai irin nasarorin da sojoji na Najeriya suke samu a yaƙi da ta'addanci a wannan ɓangaren ko?
Wannan ziyara ta hafsoshin tsaron Najeriya ziyara ce da ta zo a daidai a lokacin da ake buƙatar ta. Kuma idan muka ɗauki Gwamna Zulum, gwamna ne wadda kusan a lokuta daban-daban yakan fito ya magana akan abin da ya shafi tsaro. A lokuta daban-daban akan gan shi ma yana sa'in sa tsakanin shi da kwamandoji akan irin matsaloli da ake samu na sakaci wajen gudanar da aiki. Yana ganin ga ƙoƙarin da yake yi, ga kuma su sakacin da suke, kuma suna daga cikin na gaba-gaba waɗanda suka yi kira da a sauya waɗannan jami'ai na soji, kuma aka sauya tun a mulkinsa na farko. To bari mu ɗauki waɗannan bayanai da ke fitowa daga rundunar soji da shi Ibrahim, Manjo Janar Ibrahim Attahiru yake magana a kai na sakin 'yan matan Chibok da aka sace shekaru akalla, wato tun 2014, akalla shekaru kusan 7 kenan, daga makarantar nan na Chibok da ke jihar Borno. Aka saki wasu lisunsu a sakamakon wata tattauna da aka yi da ƙasar Switzerland da kuma gwamnatin tarayya da mayaƙan su ƙungiyar Boko Haram. Bayan makon jiya ne aka ji wasu daga cikin 'yan matan nan da ke hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram sun samu kafa sun guje daga ƙungiyar. Ana zargin cewa hare-hare da waɗannan hafsoshin tsaro suka ba da umarni ake kaiwa aka ƙara zafafawa suna daga cikin sila da ya sa waɗannan 'yan mata suka samu ƙofar rago suka fice daga hannun waɗanda ƙila ke tsare da su. To amma abin mamaki wadda ba a saba ji ba shine sanarwar da ta fito daga bakin rundunar soji na cewa ba su da hannu a sakin waɗannan 'yan mata, wanda inda a hannun tsoffin mahukunta da suke jagorancin rundunonin sojin baya ne suna amsa irin nasarori da aka samu. Karka manta an ce an kashe Shekau ya fi so ɗaya, so biyu, so uku, wadda duka kuma sun yi waɗannan ikirari. Amma kaga wannan, maimakon soji su yi ikirari da tutiya da buga ƙirji cewa su suka yi wannan nasara, sai ya zamana sai suka cire kansu daga nasarar da ake gani su suka yi. Amma kuma dole nasarar su za a baiwa. Sabida me? Sabida in waɗannan 'yan mata, kamar yadda iyayen suke shaida cewa lalle sun gudo sun dawo gida, kaga ba su dawo a lokacin da waɗancan tsoffin hafsoshin tsaro suke nan ba, sai a wannan lokaci da aka ga wuta yayi wuta tsakanin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da sojojin Najeriya. Kaga nasara ne, kuma ya nuna akwai gaskiya a tsarin tafiyar da aiki, wadda in baka manta ba kwamandoji biyu da suka yi aiki suna daga cikin hafsoshin tsaron da aka ba da, da shi Lucky Irabor. Shi Attahiru shi ya karɓi aiki a 2017 a hannun Lucky Irabor. To kaga yana nuna maka cewa sun san jihar Borno, sun san arewa ta gabar, kuma sun yi aiki a wurin, suna da masaniya akan yaƙin da za a yi. To muna sa rai a irin abubuwan da ke fitowa na gaskiya, dama shi ake buƙata. Kada a riƙa ba da rahoton abubuwan da ba su ke ƙasa ba. Akwai sanda aka kashe jami'an sojoji da yawan gaske, to amma akwai rahoton da sojoji suke ƙoƙarin yin kaffa kaffa saboda al'umma kada su karaya ko kada su tsorata da yaƙin da ake, ko kuma kada su mayaƙan ƙungiyar Boko Haram su buga ƙirji cewa sun yi nasara akan sojoji. Aka buga rahoton cewa an kashe sojoji 44. A lokacin akwai wani kakakin soji, sai zamana sojoji ba su yi na'am da wannan rahoton da aka fitar ba. Lokacin Kuka Sheka da yake zama kakakin wannan runduna ta soji yana Jos yana ƙara karatu ko kuma yana neman sanin dabarun aiki. Dole haka aka dawo da shi, aka sake canja rahoton nan, aka ce 24 ne. To kaga irin waɗannan abubuwan yana ruɗa tunanin 'yan Najeriya, wadda wasu ma suke gani bai kamata a riƙa samun rahotanni mabambanta ba. Texas Chukwu ya ba da rahoto daban, Kuka Sheka ya ba da rahoto daban. Kaga ya kamata a riƙa samun bayanai masu alƙibla. Idan an san rahoto bai yi daidai ba, to kada a ba da shi. To kaga wannan rahoto na shi Attahiru za a yi na'am da shi, kuma za a riƙa sare da faɗin gaskiya a tsarin aikin soji.
Ben Shaman, dama kai ne kwararre mai bin al'amuran yaƙi da kuma hada-hada sojoji. Waɗannan sababbin hafsoshin da aka naɗa da ziyarar da suka yi da jawaban da suka yi, me ka fahimta zai bambanta tsakanin su da waɗanda suka karɓa daga hannunsu?
Kagan sun fara aikin a gurguje, kuma a ganina za su ci nasara. Amma fa a yadda gwamnan Zulum ya faɗa musu, ya ce ya kamata ƙasashe da suke kusa da Nigeria, ana Chadi, ana Kamaru, ana Niger, ya kamata a ce sun shiga cikin faɗan nan sosai da sosai, musamman Chadi. Kagan shi Lucky Irabor, shi dama shi commander ne na Multinational Joint Task Force, wato sojojin kawanci kenan. Daga nan ne aka kirkiro shi, aka kawo shi nan Nigeria, aka mar da shi commander na Operation Lafiya Dole. So nan wurin ya san wurin sosai da sosai. Shi ma Attahiru shi ma ya yi wannan aiki. To da suka je, ka lura Abubuwa da suke so daga 'yan Najeriya, haɗin kai. In dai akwai 'yan ɓata gari kuma ba a faɗa musu ba, kuma in an je aka yi attack, sojoji sun kai attack, 'yan Najeriya kada a tashi a gurguje a ce a yaran nan mun san su, yaran wani ne, ba gaskiya an ji dai a musguna wa yara da ba su san komai ba. A duba a gani, a sake a ba su goyon baya. A yadda kuma ana magana abubuwa na su ya matan Chibok ɗin nan, akwai abin da dama aka ce da shi agenda setting a aikin jarida. Kaga idan 'yan Najeriya suna magana Chibok, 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 to su fa sojojin nan an faɗa musu ne kada ku manta da yaran nan. To in kuma ka duba abin da ana ce doba doba, wato sojoji ne tsakanin manya da yara za su zauna su tattauna. Na ga wannan abin lokacin Buratai, su Lucky Irabor ɗin nan da su Attahiru, za a kiro su, ni nakan gani a ce menene matsaloli da kuke fuskanta, ina mafita, sai a ce gashi gashi gashi. In an fita a je irin su lieutenant colonel ɗin nan da su major, su ma a yi wannan taron dobar da su. In an gama a je waɗanda ana ce non commission officers, su dama ran nasu suna a hannu ne. Ganin ku manya nan suna maku abubuwa da kuke so, ko kuma za a iya ba a ce in ka faɗa ko ka yi karya ko don ka faɗa gaskiya za a san abin da za a yi maka.
Mun ga lokacin da Adeniyi ya yi bayani akan halin da suka ciki, amma bai sati ba aka cire shi aka maida shi wani guri, ko?
Eh, wato kagan wani lokaci idan kai commander ne, shi matsalarsa ya yi magana da yan jarida. Ya kamata ne idan kana da matsala ka faɗa wa hukuma. In ka faɗa wa hukuma, ok, gashi gashi gashi. Amma in ka tashi ka je ka kwamandan ka bai sani ba, sai ka je ka faɗa wa yan jarida.
To amma idan ya ta faɗa ma Idan ya ta faɗa ma hukuma sau da yawa sau da yawa ba a yi komai ba, ai haka ya zo dole ya nemi hanyar da zai sake maganar don 'yan ƙasa su sani, shugaban ƙasa da mukarrabansa su san cewa ga halin da ake cikin nauyin yaƙin nan, cewa suna cikin kunci, ba su da isassun makamai, suna takure, ba a kula da su da dai sauransu. Kuma wannan faɗin ai ya ƙara jawo hankalin 'yan ƙasa, aka fahimci cewa lallai akwai wata badakalar da ake kitsawa a ɓangaren yaƙin nan.
Gaskiya kamar ni dai ba kakaki su ba ne, amma dai kagan Army Council da Defense Council duk matsaloli nan sun sani. Su ɗin masu kan kwakwashe su kaiwa shugaban kasa ce gashi fa muna da matsaloli kaza kaza kaza. Babu hafsan sojoji ko kuma chief of defense ya tashi kullum yana magana da yan jarida ne, ga matsaloli mu, ba mu da tankoki kaza, ba mu da soja na chief of air staff shi ma ya tashi, gaskiya ba mu da helicopter, jirage sauka angulu wanda ya kamata mu yi attack, ba mu da bullets, ba mu da bindigogi. Duk soja da kagan ya tashi yana wannan abin haka, gaskiya ba wani lokaci akan ce ba na kore ba ne, ko da kana da wuka ne ka nuna za ka iya kai wannan fadan, amma ba wai za ka tashi ka nuna a wayancan sun fika, ka ba su irin ƙarfin gwiwa ne wanda kai din kanka za ka nuna kamar kai matsaroci ne.
Muhammad Ai Usman, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, an ga lokacin kashin da sojojin Najeriya ke sha hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram, an ga kwanton ɓauna da ake masu, an ga samame da ake masu, an ga halaka su da ake yi. Kuma ko shi General Adeniyi bai magana ba, akwai 'yan uwan sojoji cikin 'yan Najeriya suna gaya musu halin kuncin da suke ciki. Kuma babu mamaki takurar da aka yi a baya shi yasa Janar Adeniyi ya gutsura wannan maganar domin ƙasa ta sani, idan ma ana mirɗa-mirɗa ne gwamnati ta sani. Kuma ga dukkan alamu an fara ɗaukar matakai tun daga lokacin, domin ta bayyana cewa an tona asiri cewa makaman da ake cewa ana ɗura kuɗaɗe a kawo ba a ganin su a zahiri, ko?
To Umar, idan ka duba dama ai kamar wancan shauɗi na wayannan wato hafsoshin soja, kusan wato yanayin gabaki ɗaya zaka ga cewa zargi da kuma tabbas da daga baya da aka samu na cin hanci da rashawa shine kusan ya hadiri ya rufe yanayin gabaki ɗaya. Sannan kuma karin mance wani abu guda ɗaya da yake faruwa, duk yadda al'amura suka kai da rinshaɓewa, akwai zaka samu akwai 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasa.
Wani lokaci a ka'idar dokar soja, kamar yadda ake cewa obey first, wato ka yi biyayya kai da'a shine sharaɗi da ka'ida ta farko. To amma kuma an gina ka tun daga can, tun daga horo na soja akan gaskiya da riƙon amana da kuma alkawarin duk soja, ko mun kankantarsa a soja ko mun girmansa, zai kare wato mutuncin ƙasarsa da dukiyar 'yan ƙasa da mutuncinsu da sauransu. To wannan irin al'amura da suka faru da kuma irin abubuwa na badakala da irin siyo ruɓa-ruɓan makamai ko kuma wato ɓoye wasu bayanai wanda daga baya an sha ganin irin wannan dambarwa. Wani lokaci za a ga yana aka ɗauko kakakin su ya magana da sunansu, sai abubuwa su zo su kwaɓe, sai an koma an ɗauko, kamar yadda El Faruq ke cewa, aka ɗauko misali ko kashika aka ƙara dawo da shi. Domin me? Domin ya fahimci tafiyar yadda take, kuma sannan ya iya wato tausa harshensa akan wannan. Kuma kar mu mance cewa in sun yi haka ba za a iya cewa rashin gaskiya zalla ba ne yake kawo haka. Dalilin kuwa abu ne da yake da alaka da tsaro da kuma wato abin da kullum a ka'idar soja shine ba a son a ji hankalin 'yan ƙasa ya tashi. Saboda haka wato yanzu duk tafiyar da ta tafi yanzu, abin da 'yan Najeriya suke lale maraba da shi a cikin wannan tafiya, Umar, shine canjin da aka yi ta kiran shugaba Muhammadu Buhari ya yi. To an samu an yi shi a wannan karan. Kuma fatan da ake cewa yanzu 'yan ƙasa suke da wato buri a kai shine Allah ya sa canjin nan ya ci gaba da ɗorewa. Kuma duk sanda aka ga wasu abubuwa ba daidai ba ko aka ga za a koma 'yar gidan jiya, to a sauke su, a yi wance kali da su, a kawo wasu sabon jini da za su ƙara ɗora wannan turba a kai. Sannan kuma kar ka manta cewa kamar irin su shi a Tahiru da shi Leo Irabor da sauransu, mutane da aka wato shaide su a tafiyar wannan ya tarihin wannan yaƙi da tsananin kishin ƙasa da kuma nuna wato ainihin jajircewa. To amma ba za a ga tasirinsu a baya ba a wancan lokaci. Saboda me? Saboda suna da na gaba. Kuma ka san ka'idar gidan soja, wato bin na gaba, wato kusan a ce bin Allah in ji Bahaushe.
El Faruk, magana nasarorin waɗannan sojojin hafsoshin da aka naɗa sababbi, ana ɗora shi a sikelin cewa in ba a ba su dama suna kwangiloli ko suna ba da kwangiloli ba, idan ba a ba su dama aiki su kaɗai ba sai ƙarƙashin mai ba da shawara kan sha'anin tsaro, domin shi ne tushen, shi ne wato mai tattara bayanan sirri a wakilci na shugaban ƙasa. In ba an hana su ƙin sauye-sauye na sojoji wanda duk ya shekara ɗaya zuwa wata 6 zuwa shekara ɗaya a canza shi a kawo ɗansu sababbi, ana ganin kamar za a koma 'yan gidan jiya, saboda cin hanci da rashawa ake zargin cewa ya shigo ya yi kaka gida a sha'anin aikin soji. Wasu sun daɗe wurin ba su bari ba har sun sake sun fara wata yawa suna kasuwanci da sauran mu'amala na yau da kullum. Magana kwangiloli kuma, an ce ma'aikatar tsaro ita aka sani da ba da kwangila, ko ba da ma kwangila. Shugaba Buhari ya ce a yi tsarin gwamnati da gwamnati, ba magana kwangila na 'yan kasuwa don nan ne ake wandaƙa ba. Anya za a samu ɗaure wannan barakar domin kada su shiga su ma su fara tunanin kada yaƙi na ya ƙare?
To, tun da kusan dama su sun riski wa'adi takaitacce, idan muka ɗauki wa'adin da su waɗancan tsofaffin hafsoshin tsaro na ƙasa baki ɗaya suka ɗauka, aƙalla shekara 6.
Wato Malam Nasiru Zaharuddin ya yi saƙo, ya ce su tsoffin hafsoshin sun yi kwana 1,800 suna jagorancin sha'anin tsaro a Najeriya. Wa'annan kwana 800 kawai rage musu. So kaga akalla an samu wani mizan da za a duba a ce ashe kwanakin da suke da in ka auna da wa'yancan su, lallai lokacin ma ƙurarre ne kamar da kace.
Kwarai kuwa, to kaga akwai tazaran akalla kwanaki 1,000 ko fiye da haka wadda ya rage musu, kuma sai ma sun yi abun ƙwarai, domin yanzu idan ba su nuna kansu ba, tunda kaga idan ka ɗauki mutane biyu daga cikin waɗanda dole ido zai tabbata a kansu, da shi hafsan tsaro na ƙasa gaba ɗaya, wato shi Lucky Irabor, da shi Attahiru, dukansu manjoji ne na janar da na soji, kuma duka sun zamo kwamandoji a wannan yanki na arewa maso gabas, kafin daga baya wato Loki Roger ko kuma Roger Nicholas ya karɓi aikin daga hannunsu. To idan muka ɗauki buƙatar da ke akwai ita ce na su zafafa yaƙin nan, kamar yadda shi Attahiru yake magana, ba za su sake lamuntan yin wa sojin Najeriya kwantan ɓauna ba. Kaga a baya an samu matsaloli na yi wa sojojin Najeriya kwantan ɓauna da hari, wato sai sojin Najeriya sun tafi A kai hari a inda suka bari. To kaga duka irin waɗannan matsaloli ne da ya yi magana a kansu, ya ce ba za su laminta ba. A nan arewa ta gabas da ta yamma, kaga abubuwan da ya yi ma kafin ma ya kai ziyara tare da sauran 'yan uwan sojoji. Sojoji ne mata 300 aka keɓe domin yin sintiri akan hanya, aka fara gwaji da guda 100 tukuna. To kaga wannan ya fara nuna maka cewa an fara ɗaukan wasu matakai na sauye-sauye a aikin soji. Wani sauyi 'yan Najeriya suke buƙata shine sauyin kayan aiki, wadda su ne dama a nan ne ake wato murɗa-murɗa, ake matsa kuɗaɗe, inda ake yin kwangiloli tsakanin waɗannan dakarun soji wadda yake saba ka'ida na aiki, yake kuma saba ka'ida wajen tafiyar da aikin. Na farko, za a ce an je yin kwangila, ana zargin ba siyo kayan ma ake ba na yaƙi, waɗanda ke cikin ɗakunan ajiya, wadda shi Ali Ndume yana daga cikin wadda ya halarci wannan ziyara da su waɗannan dakarun soji suka tafi Maiduguri, ya ce babu wani ƙwarara bindigogi da sojojin Najeriya ke da su. Hatta sojojin mayaƙan nan na ƙungiyar Boko Haram da 'yan bindiga sun fi su makamai na zamani masu inganci. To ana bayyana wasu ma makaman ana ɓoye da su ne. To waɗannan na ɓoyen ake cewa su ake fitarwa, ake ƙara nuna wa 'yan jarida ko kuma a ƙara bayyana su akan makaman da aka siyo, tunda dama al'umma ba san yawan su ba, ba san adadin su ba, ba su kuma san ina ake aje da su ba. To in aka kiyaye wannan, an samu nasara ta wannan siga. Magana kuma ta gaba ita ce maganan daɗewa a wurin yaƙi. Daɗewan kwamandoji na da fa'ida, amma ƙananan ma'aikata waɗanda suke yaƙin sukan gaji, sukan zama manoma, sukan zama 'yan kasuwa, sukan zama direbobi duk a wannan yanki. Kaga suna barin aikin da ya kai su su yi su koma sana'o'i, wadda har wasu ma ake zargin suna ba bori kai ya hau, suna zama abokan 'yan bindiga ko abokan waɗannan da ake gani 'yan Boko Haram ne, suna ba su bayanan sirri. To kaga ya kamata a tsawaita canje-canje a yayin yaƙi, kuma kada a manta biyan alawus alawus na dakarun yaƙi, domin suke fagen fama, yana cire musu ido akan duk wani kwaɗayi. Idan aka kiyaye waɗannan abubuwa, ina ga za a samu sauyi. Amma idan shugaba Buhari bai sanya ido akan wannan abubuwa ba, da tarika da sojojin nan za su riƙa yi a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara, da kuma isar da saƙonni a duk sanda aka tattara bayanai, ba wai kamar yadda muke gani a baya ba. Za ka ga hafsan tsaro na sojin ƙasa zai tafi kai tsaye kawai zai ga shugaban ƙasa ya sanar da shi abin da yake son sani. A haka shugaban ƙasa yake cewa yana da amannin cewa akwai ƙwarin gwiwa. Kuma mun ga wasu rahotanni da suke ta fitarwa kafin a canja su, suna cewa idan aka yi sakaci akwai waɗanda suke ƙoƙarin kawo hatsaniya ga ci gaban Najeriya, akwai waɗanda ke ƙoƙarin sauya mulkin Najeriya. To kaga shugaban ƙasa an yi zargin ya ji tsoro a wancan lokaci, akwai waɗanda za su kawo tarnaki ga gwamnatinsa. To yanzu kaga ƙaryan mai ƙarya ta sha ƙarya, sai a ɗau mataki na gaba na sa ido akan waɗannan da aka naɗa, su ma na baya kar a bar su haka, a yi binciken su. Hakan zai ba waɗanda ke kan kujera tsoro su yi aiki a 'yan watanni ko shekaru 2 da suka rage na makamin shi shugaba Muhammadu Buhari.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya za mu je mu dan numfasa. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana, musamman saƙon da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya aike wa shugaba Muhammadu Buhari akan samar da tsaro da kuma kasawarsa da ya gani a wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Benjamin, sai kai ka karanta hira da Olusegun Obasanjo ya yi da wata kafa ta talabijin inda yake nuna Buharin da ya sani da irin Buharin da ya ga yanzu shina gudanar da mulkin ƙasa. Ya ce ba mamaki kwarewarsa a kan sha'anin tattalin arziki da maganar diplomasiya da Wato na mu'amala ya zama mai ɗan rauni ko kasawa, domin irin da ya aiki da shi ba lalle ne ya fahimci waye Buhari a sanin waɗannan fannonin ba. Amma ya ce ɓangaren yaƙi da cin hanci rashawa da maganar yaƙi da ta'addanci, Buhari ya kamata a ce inda Buharin da ya sani ne wanda ya aiki da shi, to ya ƙware, shahararre ne da bai kamata a ce yanzu a jiharsa ta Katsina tana fama da matsalolin tsaro ba, kafin ma a ce za a yi sauran magana ƙasa yankuna na Najeriya da ke da irin wannan matsala. Kana ganin yawa Buhari adalci, ko akwai wasu abubuwa da shugaba Buhari bai yi ba ne ya sanya aka samu wannan matsala ta tsaro ta taɓarɓare ko kuma matsalar cin hanci da rashawa?
To, idan manya sun fara fada, ƙananan sai a hankali. Kagan TY Danjuma kullum in zai magana inda akwai Buhari, zai ce wannan Buhari gaskiya soja ne na ƙwarai. Idan Buhari shi ma zai magana inda akwai TY Danjuma, zai ce ha, wannan ogana ne wannan. To kullum in fa za a yi panel, in ba a gan suna Buhari ba, TY Danjuma baya jin daɗi wannan abin, because ya san, saboda ya san Buhari mai neman gaskiya ne, wanda za a ce mashi ko a bashi suna ma a bi doka wancan lokacin. To an zo lokacin Obasanjo, dama ma in ka san shi fa, inda ya ga abin da baya tafiya da kyau, ga paper, ga biro, ga alkalami, zai rubuta abin da ke a zuciyar shi. To ni kuma abin da zana bar da shaura ga irin su kakaki na shi Buhari, gaskiya idan Obasanjo ya yi irin wannan wasikar tasa, a duba a gani me ya faɗa, akwai gaskiya a ciki? Idan akwai karya, a fitar da karyan. Idan akwai gaskiya, gaskiya a fada, a ce eh, wannan an yarda. Akwai lokaci da ina wannan fadan, an ce Baba Buhari, kullum in ka je kasan waje, yadda kaka yi magana ka nuna kamar yan Najeriya kamar su baraye ne ko wane ne, sai ce kun san wani abu, ni fa na kai shekaru wanda ba za ni yi karya ba. Saboda haka abubuwa da nake faɗi, ba wai ku ku tashi ku ce duk waɗanda za su zo su kawo irin jari a ƙasar Najeriya, kawo kamfanoni wane, za su ji tsoro ga shugaban ƙasa na ce ana sata, ana wane ne awa, to me za mu je mu yi a nan wurin? Aka ce to ai baba, idan kana a gidanka kullum idan baki sun shiga, sai ka faɗawa masu kowa fa ya buɗe ya ɓoye wayansa, yara na barayi ne. To kagan za a iya a samu matsaloli sosai. A duba, a duba, a duba abin da Obasanjo ya ce, ya ce fa akwai fada na ta'addanci wanda ma yana bakin, ya ce ma gate na shi Buhari. A haka ne, idan haka din ne, sojoji na yanzu, shugabanni da aka kawo yanzu haka, a duba wannan wasikan ita ma menene za mu yi a kawo mutunci, a kawo martaba wanda an san wa Buhari na can lokacin da ya zo. Kuma kamun ya zo ya ce shi dai fada da taɗanci ko kuma cin hanci da rashawa, shi zai wannan fada, babu sani, babu aboki, babu kowa. To idan haka ne, a duba a gani, watakila shi Buhari ya dan bar hanya. Idan haka ne shi Obasanjo ya gani, ka dawo hanya. Mutane su duba su gani, ba wai za mu tashi a fara yanzu nan zaka ga an fara ma a mayar da abin na addini, a mayar da abin ma na kabilanci, a kai ba yarbe ne, ba za ka iya ka faɗa wannan gashi gashi. A'a, ba shi haka. A duba a gani, shi zai shi ne mafita.
Muhammad Ai Usman, wannan sako na wani shugaban Obasanjo ga shugaba Buhari, kana ganin zai taimaka Buhari ya farga akan waɗansu abubuwan da bai ma sani ba, in ma bai san matsalolin tsaro sun taɓarɓare ba, wanda ba za a ce ba tun da an ga ya yi canje-canje ga ɓangaren sojoji, ko da yake an daɗe ba a yi ba, amma dai gara a ce an makaro da ba a ce ba a ma yi ba gaba ɗaya?
Ta ɓangaren cin hanci da rashawa, ai an ga yadda aka kama Mustapha Magu, aka tuhume shi da waɗansu mukarbansa, kuma an ga irin fallasar da taɓargazar da aka tabka. Amma yanzu ana jin rahoto ne domin a ga matakin da gwamnati ta ɗauka ko za ta ɗauka akan abubuwan da wannan kwamiti na Ayo Salami suka bankaɗo. Ashe ko za a yi cewar waɗannan abubuwa da wato Obasanjo ya faɗa kamar abubuwa ne da shugaba Buhari ya san su, kuma kila ya ma fara aiki wani warware su ko?
To Umar, gaskiya zai yi wahala a ce wato gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ko kuma shi shugaban ya yi la'akari ko kuma ya ɗauki wani mataki dangane da irin waɗannan buɗaɗɗun wasiƙu tsohon shugaba Olusegun Obasanjo yake rubuta. Idan ka tuna, ai ba yau take farau ba. Kafin ma shi shugaba Muhammadu Buhari ya zo wannan kujera, a wato shekarun baya, ko kuma ce a duk shugabannin da aka yi a Najeriya, kusan za a ce babu wani shugaba a tarihin Najeriya da shugaba Muhammadu Buhari, shugaba Olusegun Obasanjo bai tura masa irin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ba. Kuma wato abun ban sha'awa a cikin wasiƙunsa shine shi kansa ya samu matsaloli a lokacin da yake shugaban ƙasa. To amma duk lokacin da zai zo ya rubuta irin waɗannan wasiƙu, Umaru, wato idan ka duba adabin abin da Obasanjo yake magana a kai, irin abin nan ne da ake wai bana kwaina sai da zakara. Duk abin da za ka ɗauka, ɗauke su a ilimance, a adabance, abin ya faru, wannan haka yake. Wannan kamar batunan da ya masa na gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, na cewa ka duba, ka waiwaya, ka duba bayan ɗakin ka, ka ga abin da yake faruwa. Ai ka ga wannan kukan kurciya ne, wato mai hankali ke ganewa. Amma idan muka ɗauka abin da ya sa na ce zai yi wahala shugaban Muhammadu Buhari ya yi la'akari da wannan abu da aka rubuta ko kuma a ga wani aiki aikatacce na a aikace wato a nan gaba, shine idan ka auna da shekara 6 da ya ci a gwamnatinsa, kusan abin da ya rage masa gabaki ɗaya bai wuce wato shekara 2 nan gaba ba. Kuma dole haka ta faru a ƙa'ida a ta'adar mulki irin ta Najeriya. Da wahala in ba shi shugaba Olusegun Obasanjo din ba, da wahala ka ji wani tsohon shugaba ko wani wanda ya taɓa mulkin ƙasar nan ya fito ƙarara a kafofin yaɗa labaru yana ƙalubalantar shugaba mai ci. A al'ada
Amma shi kan shugaba Buhari sanda kafin ya shigo ko sanda ya shigo siyasa, ai ya sha suka wasu gwamnatocin da kakkausar lafazi akan matsaloli barkatai wanda shugabanci a wannan lokacin yake haifarwa.
Umar, na yadda da kai. In ka duba a wancan lokacin, ai kusan a lokacin da ya yi waɗannan maganganu lokaci ne da aka buga gangunan siyasa, kuma yawanci a tarurruka ne na siyasa ko kuma a yanayin da ya yi kama da ya maganganu irin na siyasa. To kaga a wannan lokacin ai za mu iya cewa tallata kansa yake. Amma ga hakika, ga yadda muru'a take a tsarin Najeriya, shine za ka ga manya duk inda wani abu ya taso na ƙasa ana irin tarurruka a cikin bila, shi shugaban ƙasan zai kira a zo a zauna. Amma a wannan gwamnatin da ta zo, in ka kula, shi ba a cika samun irin haka ba. Shi sa da ya je ciki wato ainihin abin nan, wato rijistar ta jam'iyyar su ta APC, ai kaga abin da yake cewa wato shugabanni na ƙasa wato kusan ba su ba shi haɗin kan da yake buƙata wato a gwamnatance ba. To kaga in ka kula, wannan haɗin kan da aka saba gani ga al'adar tafiyar Najeriya, wanda yana taimakawa wajen sauƙaƙe fitintunu da wutar wato abu in ya taso, kusan babu shi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Kusan in ka duba za ka ga kamar ita kaɗai take tafiya a haka. In ma ana tuntuɓa su, to zai zama na dai ba a fili ba ne, tunda mu a zahiri.
Muhammad, ai zargin da ake ta yi shine ai kusan kowa ana kankane shi a lokacin daga kai ga shugaba Muhammadu Buhari. Magana ma a ba da shawara kuma a ɗauki shawara ai bai mai taso ba.
To Umar, wannan zargi ko idan haka yake, to ya ko zama na gaskiya, domin ga al'ada mu ga abin da muka saba gani, kuma yana taimakawa ƙwarai da gaske ga duk shugaban da ya zo wajen tafiyar da wato ragamar jagorancin ƙasar nan.
El Faruk, kana ganin shugaba Buhari zai ɗauki wasu darussa daga abin da Obasanjo ya ce, ko a yanzu da ya dama ya san su, zai ko ya fara gyarawa ne da kansa, ba ma sai ya ji shugaba Obasanjo ko wani ya ba da shawara irin wannan ba?
To wannan bayanai na shi tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo sun zo a daidai lokacin da shi shugaba Buhari ya fara ɗaukan darussa ne, tunda mun ga canje-canje da ya fara yi a harkar tsaro, wadda kusan shi shugaba Obasanjo ya fi ba da kaimi akan matsalolin tsaro da suke shafan ƙasa, har ma ya shagube akan matsalar da ke faruwa a bayan gidan shugaba Buhari. Matsala ce wadda an san arewa ta yamma tana fuskantar mugayen hare-hare na 'yan bindiga daɗi da ke sace mutane da neman kuɗin fansa. To ana ganin idan matsalar nan bata iyakance a jihar Katsina ba, to ta ya ake sare za ta iyakance a Borno da sauran sassan Najeriya da suke fama da ukuban a waɗannan masu sata? Sai dai kan Darussan dama kusan a fili suke a duk sanda za a irin waɗannan wasiƙu, tunda kowa ya san halin Obasanjo, baya gani ya zauna shiru sai ya faɗa. To abin da Benjamin ya yi magana a kai ne, a ɗauki na ɗauka waɗanda suke da tasiri, a kuma zubar da na zubarwa, domin dama ba duka ba ne shi Obasanjo zai so ya ga shugaba Buhari ya yi gwamnati mai inganci, saboda tun farko ba su taɓa haɗa jam'iyya ba, kuma sun yi takara ma a 2003 ya kuma kada shi, wadda har shi shugaba Buhari ya kalubalanci wato kayar wanda aka masa a kotu. Sannan kuma Obasanjo ne ya ƙara kawo shi Umaru Musa Yar'adua a 2007, aka sake kada shi shugaba Buhari. Haka kuma a 2011 duka shi shugaba Obasanjo ne ya ƙara jagorantar kayar da shi shugaba Buhari. A 2015 ne shi shugaba Obasanjo ya gaza samun nasara akan shi shugaba Buhari har ya kawo kanshi. To kaga zai wahala shi shugaba Obasanjo ya wasu kalamai da za su yi wa shugaba Buhari daɗi, domin idan buƙatar hawa mulki ne, shugaba Buhari tun yana kwaɗayin mulkin ya so ya hauye abin da shi Obasanjo ya gaza yi, wadda shi ma ya zargi Obasanjo da karkatar da kuɗaɗen da suka kai biliyan 16 na dala a kuɗin wutar lantarki wadda aka kasa ingantawa a lokacinsa. To kaga duka waɗannan zarge-zarge kowa ya mu kowa, sai dai shi na Obasanjo ya sha fitowa ne kawai a wasikance a kuma bainan jama'a akan irin abubuwan da ake gani su ne alƙiblar Najeriya. Amma ina fata shugaba Buhari ya ɗauna ɗauka ya bar na bari.
Benjamin, an yi mamaki cewa yau ita ce rana ta ƙarshe da Adamu Muhammad, Safeto Janar 'yan sandan Najeriya, zai yi ritaya daga aikin 'yan sanda da kuma mukaminsa, amma gwamnatin Buhari bata ma naɗa kowa ba. Na ga an tambayi Malam Garba Shehu, kakaki a fadar gwamnati, yaushe ne za a naɗa, ya ce shi ma bai da tabbas. Shin wannan bai kawo damuwa ba, bai nuna cewa akwai gajiyawar gwamnati na tsara abubuwanta kamar da ya kamata a yi, maimakon a bar mutane ana ta hasashe, ana ta tsegunguma da maganganu maras daɗi? Kamata in za a ƙara masu wa'adi ne shi Adamu a ƙara, in ba za a ƙara ba a naɗa wanda zai. Yanzu ana nan ƙasar duk ta hargitse, ana ta kame kamen kafa, ana ta alƙawura, ana ta shige da fice maganar mukamin da ya kamata a ce tun kafin wa'adin nan ya zo an san wanda za a ba mukamin nan.
To Umar, ka san akwai bambanci wanda an ce an yi wa wani promotion, daban yake da an yi wa wani appointment, daban suke.
Amma in wa'adin wani ya ƙare, za a yi gum, ba za a ce wani ya riƙa ba ma, sai dai a yi shiru kawai a bar mutane suna ta hasashen gutsiri tsoma.
Eh, shi ne nake zuwa. Gaskiya idan dai an zo wajajen appointment, wato shi shugaban kasa wanda kuma yana da ƙarfi wanda zai iya ya kawo abin da ana ce executive order, zai iya yanzu haka ya ce IG ka zauna nan wurin, kuma bai ce za ka tafi rana kaza ba, a yadda aka yi wa tsofaffin hafsoshin sojoji na Nigeria.
Amma shi ma an soke shi, an ce ya saba doka, bai daidai ba, kuma ga matsalar da ya haddasa wa ƙasa kenan, cewa an kasa gama yaƙi da ta'addanci.
Eto kagan idan dai an ce executive president ne wanda ke da executive powers, wanda zai kawo abin da ana ce executive order, ko majalisa ma ba sai ma ya je wajen majalisa ya ce gashi kaza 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 ba, zai iya.
Amma kuma bai fi ƙarfin dokoki na kundin tsarin mulki ba?
Bai fi ƙarfi ba, amma fa wannan kundin tsarin mulkin ne ta bashi, tsarin mulkin nan shi ya bashi wannan ƙarfin.
Kundin tsarin mulki ya ce in wa'adin mutum
Kai president kana fa in ka gan abubuwa ba su daidaita ba, kuma babu yan majalisa, babu wane ne da za su tsaya su yi kaza, an baka ƙarfi, an baka izini ka yi wannan abun. Shi yasa ina
Kana nufin kundin tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama cewa ya ƙara wani wa'adi ko da lokacin ritayarsa ya yi, bisa ga dokokin Najeriya, cewa ba a ƙara wa'adi, ba a canza ranakun da aka ɗiban ma mutum sai abin da dokar ƙasa ta yadda?
Wannan kundin tsarin mulki shi ya ba shi ƙarfi na executive order.
Shine nake cewa executive order ta wuce tsare-tsaren da kundin tsarin mulki ya fitar cewa in mutum ya cika shekara kaza ya sauka daga aiki.
To wannan sai dai an koma kotu, a je kotun koli. Amma ban da bari dai na kara. Kagan idan shugaba ya tashi ya ce kai ne Inspector General, appointment ne, ba promotion ba ne. In an ce kai ne chief of army staff, chief of air staff ko kuma chief of defense staff, gaskiya wannan appointment ne wanda kuma president ne ya so ya bashi. Kuma wani lokaci zaka ga haka din ne Mutane za su yi ta magana, za su yi ta magana, amma tun da yana da wannan ƙarfin ya ba da executive order din, sai abin da ya gani. Kuma a yadda muka yi magana, obey the last order. President ya ce zauna nan, dole ne ya zauna.
Mami Usman, me ka fahimta daga wannan dambalwar?
Eto, dambarwa ce da take da alaka da wato tarihin shugaba Muhammadu Buhari daga 2015 zuwa yanzu. Wato babu wata tabbas a wannan tafiya da ake na cewa dan doka ta ce shi wato babban sufetan 'yan sanda Adamu Muhammad sai ya tafi, sai ya tafi. Domin zaka kamata cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ce, akwai fuskoki guda biyu. Shi shugaba ga raɗin ƙashin kansa, shugaba Muhammadu Buhari na da wannan riƙe ka'idar na cewa mai yiwuwa in ya ga abubuwa a taɓarɓare suke, ba sa tafiya kamar yadda ya kamata, za kuma yana ganin cewa shi Muhammad Adamu yana da tasiri ko kuma amfani na ya tsaya ya kammala wasu abubuwa da yake gani a fahimtarsa da irin rahoton da yake samu a ɓangaren tsaro, zai iya cewa ya zauna. Ɗaya kenan.
Na biyu kuma ina zuwa kafin kan nisa. Tun da in ma shi na da wannan tunanin, me yasa kafin yau bai fitar da sanarwa cewa ya ƙara masa wa'adi ba?
Umar, an shayin abubuwa tun yaushe aka yi ta.
In an shayin abubuwa, in ba daidai ba ne, Muhammad, ai sai a ci gaba da yin su a haka?
A'a, ko da ba daidai ba ne, bai kamata a ci gaba da yin su haka ba. Amma abin karkamanci, abin da nake so mu fahimta, ya riga ya zama salo. Yanzu yau in ka ɗauki jaridun ƙasar nan, duk wasu kafofin yaɗa labaru, abin da ake magana kenan, sa ran zuwan sabon sufetan janar na 'yan sanda. Amma har yanzu hatta mai magana da yawun shugaban ƙasar nan, Malam Garba Shehu, ya fito ya ce ba ya da Allah musuru dangane da wanda za a naɗa game da batun wannan kujera.
El Faruk, me ka fahimta game da wannan bandarwar?
To, shugaba Buhari bai ɗauki darasi ba akan hafsoshin tsaron soji da ya bar su suka yi wa'adin kusan shekaru 2 ba tare da ƙarin wa'adi ba. In dai har ya ci gaba da barin shi sifetan 'yan sandan Najeriya a ƙarin wa'adi ba tare da ya bayyana ƙarin wa'adi ba. Mun san lokacin da yake dab da karɓar mulki bayan cin shi zaɓe, mun ga yadda shugaba Jonathan ya ƙara ma Solomon Arase wa'adi, wadda har ta shafi lokacin da shi shugaba Buhari zai anshi mulki. Shugaba Buhari ko da ya shigo bai kori Solomon Arase ya kawo wani ba, sai daga baya, sai da lokacin karewan aikin shi da wa'adin shi da shi shugaba Jonathan ya ƙara ya ƙare kafin ya bar wuri, sannan aka kawo Ibrahim Poktum ya karɓe shi. Haka shi kuma Muhammad Adamu yanzu da ya zo, lokacin shekarun aji aikin shi sun ƙare a daidai wannan lokaci da muke magana, ba a fitar da sanarwa ba. Mun ga yadda ake ta yi wa wasu wato kwamishinoni ƙarin girma zuwa wato mataimakan shi kan shi sifetan 'yan sanda, wadda alamomi ke nuni da cewa ana kusan lallabawa ne a kai ga tudun nan na tsira, wadda ana nuna kamar su ake hasashe za a iya ba su wannan makami.
To amma ai shi Safiyar General bai iya yin wannan hasashen tunda bai da iko, ikon naɗa na shugaban ƙasa ne. Amma suna ga suna zargin cewa me yasa zai yi ritaya ko wa'adin shi ya kai, amma kuma ake ta ƙara wa waɗansu ƙananan girma. Tuni ma ana ta kuka cewa naɗe-naɗen da aka yi, ƙarin girman da aka yi ma wasu ya saba ƙa'idoji, ba a bi ƙa'ida ba, an yi ne don son rai, don son kai. Har ana kiran shugaba Buhari ya warware naɗe-naɗe ko ƙare-ƙaren girman da aka yi ma waɗansu hafsoshin ko 'yan sandan domin ba su cancanta ba, ana zargin ma saye ake ana ƙara girman nan.
To dama matsalar da ake da ita kenan tsakanin hukumar lura da aikin 'yan sanda da shi Misulu Simi yake ma shugabanci da shi sifetan 'yan sanda Muhammad Adamu da wa'adin shi na shekarun aji aiki yake karewa. Ana bayyana hukumar 'yan sanda tana da nata ƙarin aikin da yake kanta na ƙarin girma ko sauye-sauyen wurare. To amma sai ka rasa rundunar 'yan sanda ke yin waɗannan aikace-aikacen a kuma wasu dalili take yi. Sahalewa ne daga shugaban ƙasa, kamar yadda shi Ben Sherman yake magana, akwai executive order wadda idan shugaba Buhari ya yi na'am da abu za a ci gaba da zartar da shi. To kaga dole ne shugaba Buhari ya sanya baki, ko da ta hannun ministan ayyukan 'yan sanda ne Muhammad Mai Gari Dingyadi, a tsawatar da wasu abubuwa da ke tafiya a tsakanin rundunar 'yan sanda da hukumar lura da ayyukan 'yan sanda na ƙarin girma ba dalili, ƙarin girma ba tare da bajinta ba, ƙarin girma ba tare da wa'adin lokacin ƙarin girman yayi ba. Sannan kuma shi kanshi wa'adin da ya ƙare yana da kyau a fito a yi wa 'yan ƙasa jawabi. Ana sane da cewa ya kamata kafin wannan rana da muke ɗaukan wannan shiri an riga an sanar da wanda zai gaji wannan aiki. Idan wanda ke kai ne aka sa hale mai ƙarin wasu wa'adi na shekaru, sai a sanar da 'yan Najeriya ba tare da jinkiri ba. Wannan jinkirin yana zama mafi haɗari, zai kawo lalaci ga shi kan shi sifetan 'yan sandan Najeriya na yanzu, zai kawo kamun kafa ga waɗanda suke ƙasa, sannan kuma zai kawo barazana ga aji aikin wasu waɗanda dole idan ya dakata za su bi shi, za su tafi tare. To dole ne a nemi tsari da za a sa ƙasar nan a cikin alƙibla, kuma a gane matsalolin tsaro na ƙara sababuwa a ƙasar nan. Idan aka sakaci, to matsalolin za su ƙara girma ne ba raguwa ba.
To amma kamar abin da Benshama yake cewa, shugaban ƙasa shina da ƙarfin zartarwa, wuƙa da nama. Yana ƙoƙarin ma ya nuna cewar kamar ƙarfin da shugaba Buhari yake da ya mahi wanda ke cikin kundin tsarin mulki, domin wai cikin kundin tsarin mulkin ma ya ɗebo ikon shi na wuƙa da nama ɗin. Shin za ka iya auna waɗannan biyu a ga yana da hujja bisa ga doka? Don na san akwai lokacin da wata ƙungiya ta SERAP ta kai shi kotu tana neman ya ba da hujjoji ko ka'ida ko dokar da ya bi wurin barin hafsoshin can na baya suka wuce lokacin ritaya su da wa'adinsu na mulki.
To kusan dama abubuwan da ake ta zargi kenan. Idan akwai waɗannan tsare-tsare a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, to ina ga ba a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya adalci ba. Idan har akwai mutum ɗaya tilo da ya fi kundin tsarin da tsoffin shugabanni ne suka zauna suka tsara shi domin tabbatar da alƙibla ga ƙasa, to za a yi ta samun saba ka'ida da saba dokoki ba tare da yin komai ba. Kar ka manta a kwanakin baya majalisa ta gayyaci shugaba Buhari akan yayi jawabi akan tsaro, aka ki zuwa, haka ya ki zuwa. Haka kuma a wannan tsari na batun wato shi shugaba Buhari ya tura sunayen waɗannan hafsoshin tsaro a tantance su, shugaba Buhari bai yi ba. To wannan ma shi ma na
Amma daga bayanan ya tura sunayen.
Eh, to kaga daga baya kenan wadda ake cewa wai sadaka da bazawara. Ya kamata ya zamana cewa an bi tsari da ka'ida wajen gudanar da aiki. Kar ka manta shugaba Buhari yana tutiya da abu ɗaya, shi mai bin tsari ne na dokokin ƙasa da mulkin ƙasa. To kaga kada ya zamana a lokacin shi an karya tsari, kuma ya aibanta tsoffin shugabanni da suka karya tsare-tsare na tafiyar da gwamnati wajen lalata dukiyan ƙasa, barin cin hanci ya wanzu, barin tsaro ya lalace. To kada a gwamnatin shi a samu wannan sakacin, domin tarihi in ya maimaita kansa a gwamnatinsa ba zai ji daɗin bayanan da za su biyo bayan wa'adin saukansa a mulki ba.
Benjamin, kowa ya san shugaba Buhari yana tutiya da bin ka'ida akan komai, an san shi shina magana ka'ida, ka'ida, ka'ida. Shin shi kana nuna ka'ida ta yana jin ƙarfi ya murƙushe tanade-tanade da ke cikin kundin tsarin mulki domin wata ka'ida kace kai fa kace ba mu tabbatar ba cewa yana da ikon murƙushe ya danne kundin tsarin mulki domin shi na da ƙarfi na mulki?
Ban ce ya danna don ya yi abin da yake so ba, amma fa in an lura aka gan akwai matsaloli wanda ana nema mafita ba a samu ba, shi zai iya, yana da, ba wai ya kirkiro doka ba ce, but amma abin daidai yake da doka.
To amma yanzu wannan naɗin Sufeto General ko ƙara ma wannan wa'adi ko naɗa sabo, ta ina ya kawo wani me matsala a ciki da ba za a naɗa ba?
Eto kagan ra'ayi wani lokaci
Ra'ayi ya wuce dokar ƙasa da bukatun ƙasa na cewa in wa'adin mutum ya cika ya san abin da yake ciki.
Sam sam ra'ayi bai wuce ba, amma fa wannan dokan ce, kundin tsarin mulki shi fa ya ba shugaban kasa iko da ya kirkiro wannan executive order. Kagan gwamnoni su ma suna da irin wayannan powers.
Executive order nan bai fito da ita na cewar ya ƙara mana wa'adi ko ya naɗa wani sabo ba, shiru kawai ya yi. Ko ita ce executive order ta yin shiru ce kenan?
To ai shiru ma magana ne.
Muhammad Ai Usman.
Wato abin da nake gani, Umar, wato duk wayannan abubuwa da aka yi ta misali in na duba tattauna ka tambayoyinka da ansa ka tsakaninka da Mr. Ben, wato kar mu mance inda aka fito. Shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka a lokacin da ya zo ya karɓi ragamar ƙasar nan a 2015 cewa Najeriya ta tsinci kanta a hali na yaƙi, shi kuma janar ne na soja. Saboda haka fahimtarsa da aikin soja da yadda yake gani a ƙa'ida da doka, ƙasa tana cikin yaƙi, to shugaba yana da dama ya jinkirta ko kuma ya ɗaga na duk wannan abin. To a nan nake jin yake amfani da executive order sa.
To yana jin da bayanin na Muhammad Ishaq Usman muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya yanzu. A madadin shi da Mr. Ben Shamen da Umar El Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Za mu ɗauki sauran bayanan da muka ce za mu yi a shirin karin kumallo wanda za a kawo muku a gidan talabijin na Farin Wata kullum tsakanin ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8. Masu sha'awar sauraro ko kallon mu a yanar gizo, idan aka je a YouTube aka rubuta Idon Mikiya, za a ga wannan shirin da waɗansu na baya da muka gabatar muku. Huta lafiya.